Kubra kuma an ga diyan da bari mu ce duniyar Najeriya ko ta fantsama wajen ilan na ranar haihuwa Sayyida Khadija Kubra. Kuma alhamdulillah an farantawa muminai da manya-manyan bayan Allah tun daga duniya har zuwa lahira, an farantawa bayan Allah. To alhamdulillah, mazlumiyar Sayyida Khadija Kubra in Allah yadda ta kusa karewa a al'ummar nan da duk sanda aka yi abin da ya shafi Sayyida Khadija, wani ya ce a dama haka ne kai, a sha ka kai. An lura da yawa da an yi ababai ka ce kai, ashe dama haka kai. An lura wata ana ba da labari cewa Sayyida Khadija Kubra sanda aka ɗaura auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha, Allah ya ba ta aljanna ta zama hall na walimar yarta. Aljanna ba yanzu kaga yadda ta burin kasa ce za a ce hall ɗin da aka kama wanda ake ji da shi a ƙasa babba ne aka yi walimar auren yarta. Sai da aka yi kubra saboda ta yi shahada tana taimakon manzon Allah, da za ta tafi tana kuka take cewa da annabi, ina bakin cikin za a yi auren ƴata ba na nan. Kowace uwa tana so a yi bikin ƴarta a gabanta saboda ta mata duk abin da ya kamata. Bintu Umaisa ta ce a duniyar nan ki gaya mai kike so ki yi wa ƴarki Fadima, na ɗauki takalifi zan yi miki. Amma duk da haka biyan buƙata ta Allah sai da ya bi ta aljanna, sai da aka fara bikin walimar mata aljanna gabanta a aljanna, ta hau kujerar da ta fi ƙarfin misali. In na gaya muku sai dai in zan iya kwatanta muku Allah, in zan iya kwatanta muku Allah, to zan iya kwatanta muku kujerar da Allah ya yi ya sa aka ɗora Sayyida Khadija Kubra, da kayan da ta sa a jikinta, da irin abubuwan da mata suke amfani da shi na hannu da na wuya da na kafa, da yar jaka da ake ji da ita wadda ta riƙe a aljanna. Ba zan iya kwatanta ta ba, ba zan iya kwatanta ba. Hurul ini gaba ɗaya aka yi decoration da su a cikin aljanna. Bishiyoyin aljanna aka sa suka zama abin fesa ƙamshi mai sanyi. An lura jikinsu kuma suna da 'ya'ya, suna watso duk abin da kake. Yanzu farantin lokacin da ana cikin wadata ana ɗaurin aure, farantin nan da ake bai mai rabon abin ɗaura aure a can baya ba a iya ƙirge meye da me, da alewa da baskin da goro da dabino da wane abubuwa ne farcak, saboda ana neman albarkar da ba ta da adadi. Shi yasa a farantin da ake ɗaurin aure ake zuba abin da bai da adadi. To haka aljanna ta dinga barin abubuwan da ba su da adadi, mala'iku suka yi ta ɗiba abin da suka zubar adadin masoya Sayyida Zahra ne salamullahi alaiha. Sai an je kiyama duk mala'ika kowa Allah ya masa mala'ika da naka Malam Ibrahim, malam da naka wancan nasa, duk ya ɗaukan mana. Sai an je tsawon kiyama ya zo ya buɗe cewa masoyin Sayyida Zahra ranar biginta a walima ga abin da aka raba na ɗaurin walimar aurenta, na ɗaukan maka ga naka. Ya buɗe ma gashi ya baka, ya ce shine gate ɗin da zaka gwada. Me yake pass ɗinka na shiga aljanna. Jama'a sai mu fasa hidimar ga pass ɗin yana jira mu, sai mu fasa. To ka gani ko? To saboda haka wannan baiwar Allah matsayin ta ce din da ake tunani. Allah ya sa ma ba a taba kai wata an ce a aljanna an mata kaza an mata kaza ba, amma sai da aka yi kubra salamun lahi alaiha haka akai. Kuma ta shigar ta aljanna lokacin da ta yi shahada, dukkanin hurin ina suka sauke abin da suke ji da sun cewa su kyawawa ne. Duk suka sauke abin da suke ji da sun cewa su kyawawa ne, da suka yi kyau a haƙiƙaninsa na kyau. Matar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi dunya wal akhirah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To an zalunce ta, amma kuma Allah ya ga dama ya kawo ƙarshen zaluntar da aka yi mata da izinin Allah. Al'umma daman sun amfana din a baya, to amma yanzu mutum zai amfani wanda yana sane da shi, kuma za a watsar da abin da bai da amfani. To alhamdulillah, Allah ta'ala ka dafa mana albarka Sayyida Khadija Kubra, ka taimaki sai da Zakzaki, ka gode masa da kanka. Mu ba za mu iya gode ma ba, da ba dan shi ba da ba mu san wace ce Sayyida Kubra ba. To Allah ka gode masa ba da godiyar da mu ba za mu iya ba, kai masa sakamako fiye da sakamakon da kai wani wanda ya zo ya shiryar da batattu zuwa ga shirya. Alfarma annabi da iyalan gidan tsarkaka, ka kuma ƙara haska masa, ka buɗa masa tafarki, ka ƙara masa lisana sidiƙin aliyya. Alfarma annabi da iyalan gidan tsarkaka, da ƙi da so Allah ka mai da al'ummar ƙasar mu ƙarƙashinsa, an ƙi ko an so. Allah ka mai da tarkacen duniya nan gaba ɗaya kakaf ƙarƙashinsa, tunda na sahibul asarwa zamani ne.
Shi kuma babban ɗaliban sahibul asar wa zamani ne. Alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka kwaci al'ummar Najeriya daga wannan bakin zalunci ta dalilin wannan bawa naka da ka tayar. Ka sa mu ci albarkacin sa, ya nasara akan mu, ya nasara akan makiyansa. Alfarma annabi da iyalan gidan tsarkaka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode Allah, alhamdulillah. Wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To.